Komawa ga Allah shine ka nuna kaskantar da kai gaban Ubangiji subhanahu wata'ala, ka nuna buƙatar ka zuwa gare shi, ka yarda cewa babu wanda zai iya yi maka in ba shi ba, babu wanda zai iya yaye maka damuwarka sai Allah, babu wanda zai iya fitar da kai daga matsatsi sai Allah. Amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yaksifu as-su' a ilahu ma Allah. Akwai wanda yake ansa ba wanda ya shiga matsatsi, ya shiga damuwa, ya shiga takuruwa ba Allah ba? Babu shi. Ka ji cewa babu wanda zai maka wannan sai Allah subhanahu wata'ala. Kada ka ce za ka dake, Allah ba a dake masa. Ka ce Allah ya jarrabe ka bari in dake. A'a, Allah ya fi ƙarfin bawan sai ce ya dake. Abin da yake buƙata shine ka ƙasƙantar da kai, ka miƙa wuya gare shi, ka nuna tsananin buƙatuwarka zuwa gare shi. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Ka ji wannan tsananin buƙatuwa zuwa gare shi, ka ji cewa kai ba kowa ba ne, ba komai ba ne, baka da wani ƙarfi, baka da wata dabara taka idan ba da taimakon Allah subhanahu wata'ala ba. Allah baya son bawan da zai riƙa kai kokensa gurin mutane ya manta da shi. Allah baya son bawan da zai jarrabe shi da jarraba amma ya riƙa kai kukansa wajen mutane maimakon ya kai kukansa zuwa wurin Allah. Amma Allah yana son bawan da idan ya jarrabe shi zai koka wajensa. Qalu atashku ilaihi ma laysa yakhfa alaihi fa qultu rabbi yarda dhull al'abidi ladayhi. Suna cewa za ka koka masa abin da ya riga ya sani, halinka da kake ciki ai ya sani, menene na koka masa? Shine ya ce da su rabbi ya yarda dhull al'abidi ladayhi, ubangiji na yana yarda da kaskantar da kai da bayinsa za su yi gare shi. Saboda haka bawa ana son zuciyarsa ta zanto koyaushe yana mai miƙa ta zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, yana kaskantar da kai da tawazu'u gaban Ubangiji subhanahu wata'ala da nuna tsananin buƙatuwarsa zuwa gare shi. A lokacin da yake cikin yalwa ya gode wa Allah, a lokacin da ya shiga tsanani kuma ya nuna ubudiyarsa ga Allah subhanahu wata'ala cewa shi ba kowan kowa ba ne, shi bawan Allah ne. Yana neman Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi masa damuwarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam in zai fita sallar istisqa'i yakan fita mutawadi'an mutakhashi'an mutamaskinan. Annabi yana fita sallar neman ruwa yana mai tawalu'u ga Allah subhanahu wata'ala, yana mai khushu'i gare shi, yana mai kaskantar da kansa da miƙa wuya ga Allah.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.